Jama'a masu kallon mu, ina barka da sake saduwa da ku akan shirin labarai na Gaskiya TV. Ni ne Abdul Wahab Jawando da zan gabatar muku da wannan shiri, inda za mu kawo muku labaran motsa jiki daban-daban da suka hada da wasan ƙwallon kafa zuwa wasan tennis da damben zamani ko boxing a turanci da wasannin guje-guje da tsalle-tsalle da sauransu. Ku biyo mu sannu a hankali. A labarinmu na farko, an zabi mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Bechem United, Kweku Danso, a matsayin gwarzon kocin gasar Premier ƙasar Ghana na watan Disamba. Hakan kuma aka zabi ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Accra Great Olympics a matsayin gwarzon ɗan wasan Premier na watan Disamba. Koci Kweku Danso ya jagoranci ƙungiyar Bechem United ta yi nasarar wasanni guda huɗu da kuma canjiras biyu a wasanni shida da aka buga a cikin watan Disamba da kuma wasanni biyu da aka buga a cikin watan Nuwamba. Ya jagoranci tawagarsa ta yi nasara uku a gida da kuma nasara ɗaya a waje bayan wasanni shidan farkon kakar a cikin watan Nuwamba zuwa Disamba. Ya yi nasara ne a takarar da aka hada shi da mai horar da ƙungiyar Accra Great Olympics, Annor Walker, da kuma kocin ƙungiyar Wafa, Prosper Narteh Ogum. Dan wasan tsakiyar ƙungiyar Accra Great Olympics, Gladson Awako, a nasa ɓangaren ya lashe lambar yabo a matsayin zakaran dan wasan gasar Premier ƙasar na watan Disamba. Awako ya yi nasara ne akan dan wasan ƙungiyar Techiman 11 Wonders, Salifu Ibrahim, da Augustine Buachi na ƙungiyar Wafa da kuma Benjamin Chunibuwa daga ƙungiyar Elmina Sharks. Ya yi ƙoƙari matuƙa a cikin wasanni shida da aka buga a cikin watannin Nuwamba da Disamba, yayin da ya ci kwallaye huɗu sannan ya taimaka aka ci kwallaye uku. Ya kuma lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a wasanni huɗu a cikin watan Nuwamba zuwa watan Disamba. A labarinmu na gaba, tawagar wasan ƙwallon kafar ƙasar Ghana masu shekaru kasa da 17 waɗanda suka lashe gasar cin kofin ƙasashen Afirka sau biyu, wato Black Starlets, ba su samu damar tsallakewa a shiga gasar ba a karo ta biyu bayan da aka fitar da su daga gasar tarayyar Afirka ta Yamma a yanki ta biyu, wato Wafu Zone B Tournament da ake gudanarwa a ƙasar Togo. Tawagar Black Starlets ta sha kashi ne da ci 3-1 a hannun tawagar 'yan wasan ƙasar Ivory Coast, wanda ta yi sanadiyar sallamar ƙasar Ghana daga gasar da kuma rashin tsallakewar shiganta gasar cin kofin ƙasashen Afirka da za a buga a ƙasar Morocco a ƙarshen wannan shekarar. Bayan ƙasar Ghana ta yi kunnin doki da ƙasar Najeriya a wasanta na farko, ƙasar Ghana ta buƙaci nasara don tsallakewa zuwa wasan dab da na ƙarshe. Ƙasar Ivory Coast ta fara zira ƙwallon farko ta hannun Moses Junior kafin a tafi hutun rabin lokaci. Bayan an dawo daga hutun rabin lokaci ne ƙasar Ivory Coast ta ƙara ƙwallo ta biyu kafin ƙasar Ghana ta ci ƙwallo ɗaya. Daga baya alƙaliyan wasar 'yar ƙasar Togo Vicentia Enyonam Amedome ta ba da bugun penalty wanda ya sanadiyar ƙwallo ta uku da ƙasar Ivory Coast ta zira. 'Yan wasan ƙwallon kafar ƙasar Ghana da masu horar da su dai sun nuna damuwarsu da suke ganin cewar alƙaliyan wasan ba ta yi musu adalci ba bayan ta ƙi amincewa da penalty guda biyu da suke gani sun cancanci a ba su. Kocin tawagar Black Starlet Ben Fokuo ne wanda ya soma zargin alƙaliyan wasan 'yar ƙasar Togo Vicentia Enyonam Amedome da rashin adalci, inda yake cewar:
I can say yes because everybody
Zan iya cewa duk wanda ya kalli wasan jiya ya kalli halayyar alƙaliyan wasan, za ka ga cewar alƙaliyan wasan ba ta so mu tsallake shiga gasar ba. Don haka zan iya cewa alƙaliyan wasan ta ba da gudunmuwa sosai wajen shan ƙayi da aka yi.
So I can say that he contributed a lot.
Wasannin Wafu Zone B na daga cikin wasannin share fagen shiga gasar cin kofin ƙasashen Afirka na matasa masu shekaru ƙasa da 17 wanda aka shirya buga ta a ƙasar Benin daga ranar 15 zuwa 30 ga watan Yunin shekarar 2020, amma daga baya aka tsauya sannan ƙasar Togo ta karɓi bakoncin gasar. Sai dai ƙasar Najeriya za ta fafata da ƙasar Ivory Coast a yau a wasan ƙarshe a birnin Lome, yayin da ƙasar Najeriya ta yi nasara a kan Burkina Faso da ci 1-0.
Hakan ƙasar Ivory Coast ta yi nasara kan Niger da ci 1-0 a wasanni da aka buga na dabda na ƙarshe. Sai dai kuma idan mun leka wasanni na ƙasashen Afirka, yanzu haka an suma gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta shekarar 2020 wanda ya ƙunshi 'yan wasan ƙwallon kafa a gida, wato 2020 CHAN a taƙaice, da aka jinkirta a ƙasar Cameroon a ranar 16 ga watan Janairu tare da ƙasashe 16. Wannan gasar dai ita ce karo na shida tun da aka soma a shekarar 2009. Ƙasar Habasha ce ƙasar da aka bata damar ɗaukar bakoncin gasar, amma hukumar kula da wasan ƙwallon kafar ƙasar ta tabbatar da cewar ba ta shirya karɓar bakoncin wannan gasar ba, wanda hakan ya yi sanadiyar baiwa ƙasar Cameroon damar karɓar bakoncin gasar. An shirya buga wasannin ne a tsakanin watannin Janairu da Fabrairun shekarar 2020, amma sai aka dage zuwa watan Afrilu, kafin daga bisani aka tabbatar da shi a ranar 16 ga watan Janairu zuwa 7 ga watan Fabrairun shekarar 2021 sabili da cutar COVID-19. Bayan gasar karon farkon wanda aka shirya a shekarar 2009 a ƙasar Ivory Coast, an faɗaɗa gasar daga ƙasashe 8 zuwa 16. Domin taron ya ci gaba a yayin wannan annoba ta COVID-19, gwamnatin Cameroon da hukumar CAF sun tabbatar da wasu dokokin da ake amfani da su. Wasu daga cikin sabbin dokokin da hukumomin CAF da FIFA suka tabbatar sun hada da cewa tilas ne kowane ɗan wasa ɗaya ɗaki ɗaya a masaukinsu na otal maimakon 'yan wasa biyu a ɗaki ɗaya. A tabbatar da gwajin 'yan wasa awanni 48 kafin kowace wasa, kuma ya zamana akwai 'yan wasa 10 na nan a shirye don maye gurbin duk wanda sakamakon gwajin COVID-19 ya nuna yana ɗauke da cutar daga cikin 'yan wasa 23 da aka yi wa rajista. Za kuma ba da damar 'yan kallo kashi 25 cikin 100 na matakin wasannin rukuni, amma wannan adadin na iya ninkawa a wasan kusa da na ƙarshe da na ƙarshe idan magoyan baya sun ci gaba da amfani da takunkumin huska da ba da tazara da kuma bin duk dokokin da aka gindaya. Wanda ya lashe gasar zai karɓi dolar Amurka miliyan 1.250,000, ƙari daga dolar Amurka 700,000 da hukumar CAF ta bayar a shekarar 2018. Ƙasar da za ta zo ta biyu za ta samu dolar Amurka 700,000, na uku za ta samu dolar Amurka 400,000, sannan na huɗu za ta samu dolar Amurka 300,000. Ƙasar Morocco ce ke riƙe da kambun bayan da ta lashe kofin a ƙasarta a shekarar 2018. Ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a halin yanzu ita ce ƙasa ɗaya tilo da ta ɗauki kofin sau biyu, bayan ta ɗauki karon farko a shekarar 2009 kafin ta sake cin nasara a shekarar 2016 a ƙasar Rwanda. Ƙasar Tunisia ce ta lashe gasar karo na biyu a ƙasar Sudan a shekarar 2011, yayin da ƙasar Libya ta lashe bayan shekaru 3 daga ƙasar Afirka ta Kudu. Birane uku da kuma filayen wasanni huɗu ne suke ɗaukar bakoncin gasar a wannan shekarar a ƙasar Cameroon. Birnin Yaounde ta karɓi bakoncin rukunin farko a filin wasa na Ahmadou Ahidjo. Rukuni na biyu da na uku suna birnin Douala, inda suke amfani da filayen wasanni na Bibenta da kuma Japoma. Rukuni na huɗu za ta kasance ne a birnin Limbe a filin wasa na Omniport. Sai dai rukunin farko ya ƙunshi ƙasashen Cameroon da Mali da Burkina Faso da kuma Zimbabwe. Ƙasar Libya na rukuni ɗaya da ƙasashen Niger da DR Congo da kuma Congo a rukuni ta biyu. Ƙasar Morocco na rukuni na uku tare da ƙasashen Rwanda da Togo da kuma Uganda. Rukunin ƙarshe dai ya ƙunshi ƙasashen Zambia da Guinea da Namibia da kuma ƙasar Tanzania. Sai dai an riga an soma wasannin rukunin a ranar Asabar, yayin da aka buga wasanni huɗu, biyu daga rukunin farko sannan biyu kuma daga rukuni na biyu. Yau kuma za a buga wasanni biyu a rukuni na uku, yayin da ƙasar Morocco za ta fafata da ƙasar Togo, sai kuma ƙasar Rwanda ta fafata da ƙasar Uganda. Har wa yau labarai da ya shafi wasan ƙwallon kafa na Afirka, za a fara wasannin matakin rukuni-rukuni na gasar cin kofin zakarun Afirka na kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021 a ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar 2021, bayan an fitar da jadawalin gasar a hedkwatar hukumar CAF a birnin Alkahira da ke ƙasar Masar. Shugaban wasanni na hukumar CAF Khalid Nasser da taimakon shahararren tsohon dan wasan ƙasar Masar Hussam Gali Suka samar da rukunai masu ƙayatarwa na gasar. Masu riƙe da kambun kakar bara, ƙungiyar Al Ahly ta ƙasar Masar, za ta haɗu da ƙungiyar AS Vita ta ƙasar DR Congo da ƙungiyar Simba na Tanzania da El Merreikh na Sudan a rukuni na farko. Rukuni na biyu akwai ƙungiyar TP Mazembe na DR Congo da ƙungiyar Mamelodi Sundowns ta Afirka ta Kudu da ƙungiyar El Hilal na ƙasar Sudan da ƙungiyar Algeria mai suna CR Belouizdad. A rukuni na uku an haɗa ƙungiyar Wydad Casablanca na ƙasar Morocco da ƙungiyar Horoya ta ƙasar Guinea da ƙungiyar Petro Atletico ta ƙasar Angola, sannan ƙungiyar Kaizer Chiefs ta ƙasar Afirka ta Kudu. Ƙungiyar Esperance ta ƙasar Tunisia kuwa tana rukuni na huɗu, wanda aka haɗa ta da ƙungiyar Zamalek ta ƙasar Masar da ƙungiyar MC Alger ta ƙasar Algeria da kuma ƙungiyar Senegal mai suna Teungueth. A wasannin share fage na gasar cin kofin Confederation na kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021 dai, ƙungiyoyin da suka tsallake daga wasan zagaye na farko na cancantar shiga gasar an haɗa su da ƙungiyoyin da suka yi fice daga wannan zagaye na gasar zakarun Afirkan don samun shiga matakin rukuni-rukuni na gasar cin kofin Confederation. Sai dai bayan ficewar ƙungiyar Gazelle FC ta ƙasar Chadi daga gasar zakarun Afirkan, ƙungiyoyi 15 ne za su shiga gasar Confederation a zagaye na biyu na share fagen. Sakamakon hakan, akwai ƙungiyoyi 15 daga gasar zakarun Afirka da kuma ƙungiyoyi 16 daga gasar Confederations. Domin daidaita wannan bambancin, ƙungiyar da ke cikin gasar Confederation mafi girman matsayi bisa ga ƙa'idodin da hukumar CAF ke amfani da ita na kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021 za ta tsallake zuwa matakin rukuni na gasar kai tsaye. Sabili da haka, ƙungiyar RS Berkane ta ƙasar Morocco ta samu shiga matakin rukuni na gasar cin kofin Confederation ta shekarar 2020 zuwa shekarar 2021. Sai dai ƙungiyar Rivers United ta ƙasar Nigeria da kuma ƙungiyar Bloemfontein Celtic ta ƙasar Afirka ta Kudu za su buga wasan ƙarshe na neman shiga ƙarshen zagayen cancantar shiga gasar na cin kofin Confederation a ƙarshen mako na 22 zuwa 24 ga wannan watan Janairu, kamar yadda hukumar CAF ta tabbatar. Yanzu bara mu leka ƙasashen ƙetare, inda kocin ƙungiyar Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa, Mauricio Pochettino, ya lashe kofi a karon farko a tarihi tun bayan da ya fara aikin horar da 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Hakan ya faru ne bayan da ƙungiyar ta doke ƙungiyar Marseille da ci 2-1 ta lashe kofin French Super Cup da ake kira Trophée des Champions. Wannan ita ce wasansa na uku da tsohon kocin ƙungiyar Tottenham ya ja ragamar ƙungiyar PSG bayan da aka naɗa shi kan makamin a farkon watan Janairu. Mauro Icardi ne ya fara ciwa ƙungiyar PSG ƙwallo, daga baya dan wasan ƙungiyar Brazil Neymar ya kara ta biyu a bugun penalty. Dimitri Payet ne ya ciwa Marseille ƙwallo ɗaya dab da tashi daga karawar. Gasar Trophy des Champions daidai yake da matakin gasar Community Shield da ake bugawa a ƙasar England, tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ta lashe league da wance ta yi nasara a kofin ƙalubale a kakar ta mulla. Neymar ya buga wasa a karon farko bayan jinya da ya yi tun daga cikin watan Disamba. Nasarar da PSG ta samu ta ƙara tabbatar da mamaye gasar Faransa da ƙungiyar ta yi, wacce ta lashe kofi 19 daga gasanni 20 da ta buga. Kocin ƙungiyar PSG Pochettino bai ci kofi ba a duk tsawon kaka huɗu da ya horar da ƙungiyar Espanyol, da wata 16 da ya ja ragamar ƙungiyar Southampton, da shekara 5.5 da ya yi a ƙungiyar Tottenham. Ya yi rashin nasara a wasan ƙarshen League Cup a shekarar 2015 da gasar zakarun Turai na Champions League a shekarar 2019 a ƙungiyar Tottenham. Har wa yau a cikin labaran ƙasashen ƙetare a ƙasar Faransa, rahoton da muka samu na nuni da cewar ɗan wasan ƙasar Brazil Neymar da ke taka leda a ƙungiyar PSG da ke ƙasar Faransa yana kan tattaunawa da shugabannin ƙungiyar don ganin yadda zai tsawaita zamansa a ƙungiyar. Bayanai sun yi nuni da cewa Neymar mai shekaru 28 da haifuwa na jin daɗin zamansa a ƙungiyar, saboda haka yana shirin sabunta kwantiraginsa. A watan Yunin shekara mai zuwa, kwantiraginsa zai ƙare, wanda ya saka hannu a shekarar 2017 bayan ya bar ƙungiyar Barcelona a kan fam miliyon 200. An yi radi-radin cewar Neymar zai koma ƙungiyar Barcelona a lokacin da aka ɗan buɗe kasuwar 'yan wasa a watan Yunin shekarar 2019.
Amma yanzu bayanai sun yi nuni da cewa zai yi zamansa a ƙasar Faransa. A watan Disamba, shugaban ƙungiyar Nasser Al-Khelaifi ya ce suna da ƙwarin gwiwar Neymar da Kylian Mbappe za su ci gaba da zama a ƙungiyar PSG. A lokacin da ya yi ruwan ƙwallo uku a wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai tsakanin PSG da ƙungiyar Istanbul Basaksehir a watan Disamba, Neymar ya jaddada sha'awarsa ta ci gaba da zama a Paris. A wannan mako dai an buga wasannin League League da dama, yayin da aka yi wasanni na tara a gasar Premier ƙasar Ghana da wasanni na biyar a gasar Professional League ta ƙasar Najeriya da fitattun gasar League League ta ƙasashen Turai, waɗanda suka hada da gasar Premier ƙasar England da gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus da Serie A ta ƙasar Italiya da kuma Ligue A ta ƙasar Faransa. Sai dai ba yi wasannin La Liga ta ƙasar Spaniya ba. Za mu kawo muku duk sakamakon wayannan wasanni da kuma yanda teburan gasar za su kasance a cikin shirinmu na gobe. Sai dai yau ƙungiyar Arsenal za ta fafata da ƙungiyar Newcastle a gasar Premier ƙasar England, yayin da ƙungiyar Cagliari za ta yi wasa da ƙungiyar AC Milan a gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Abinda ya sauwaka kenan a yau na labaran wasanni, a madadin abokan aiki da suka taimaka, ni ne Abdul Wahab Jawando nake muku fatan alhairi. Kuma za ku iya bibiyan shirye-shiryenmu kai tsaye a shafukanmu ta Facebook da Instagram da kuma Twitter. Ku ci gaba da kallon Gaskiya TV.